أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. To insha Allah muna nan dai a tafsirin ayatul mubahala. Ayar mubahala, kamar da muka ce, saukanta an kira nasaran Najran ne wakilansu akan mubahala, akan al'amarin Isa Almasihu, tsakanin abin da annabi ya gaya masu da su kuma matsayin da suka faɗa. To kuma sai suka ce to suka yarda za su yi mubahala. To kuma sai manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi gashi gari lokacin mubahalan ya fito da tare da ashabul kisa. Ali da Fatima da Hassan da Hussein. To da suka ga haka sai suka razana, sai suka ce a yi sulhu. Suka yi sulhu da shi akan wani miƙidari na jizya da su ma suka yanka da kansu, ba shi yanka musu ba. Sannan suka tafi. Amma aka ce da a ce sun yi wannan, sun yadda sun yi wannan mubahala, to da ƙarshen su kenan, su dai za a shafe su ya zuwa birori da gursunnai kafin su isa gida, kuma a ƙona su da wuta. Sannan kuma ƙasansu ma ko tsuntsu ba za a bari inda sun yi. Kuma wanda wasu ke cewa in dai kuka yadda kuka yi mubahala da shi, ba za a sami nasara ba a doron ƙasa sam sam. Da ba nasara ba ma kawai na Najaran ba, da ba nasara a doron ƙasa. Ka shiga da dai in ko dai ku bi shi ko kuma ku sama ma kanku lafiya. In kun in tsaya kyam akan cewa sai kun yi addinin ku, to ku yi sulhu da shi. Sai suka yi sulhu. Da muka ce to shi ita ayar mubahala, baya ga kisan mubahala wanda yake mai tsawon gaske, na duba cikin itisas na ga magana da tsawon gaske, in mutum yana da sha'awa ya karanta na Isa zai ga magana mai tsawo dangane da ba kawai batun ayoyin Linjila wanda shi wannan uskun din ya karanta ba, akwai kuma wa'insu bayanai game da hadisi mubahala mai tsawon gaske a cikin Iktisad na Shekul Mufid. To sai ce wani janibi na batun ayar mubahala ita ce yadda manzo Allah ya fito da Ashabul Kisa, kuma wannan ya fassara ma'anan aya ɗin. Aka san cewa qul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum. Kace to wane ne su wane ne abna Hassan da Hussein, tunda bai zo da wasu banban da su? Kaga abna ba yana nufin ƴaƴan mu'minai ne ba, ko ƴaƴan muhajirin, ko ƴaƴan Quraysh, ko ƴaƴan Banu Hashim ba, yana nufin ƴaƴan manzo Allah ne. Sai tun da Hassan da Hussein ya zo. Sannan kuma su waye nisa? Sai da Fatima da Zahra ita kaɗai ce nisa ɗin. Da a cikin ma'anan nisa ɗin nan yana nufin matan mumine ne, da sun an zo da matan mumine. Da yana nufin matan manzo Allah ne, da sai zo da matansa. Da yana nufin matan Banu Hashim ne, da sai zo da, bai zo da wata mace babban da sai da Fatima da Zahra, sai zama ita ce ma'anan nisa. To an fusa fa, sai muka ce Ali ne anfus, shine nafs, saboda shi manzo Allah ne ya zo da kowa ba. Annabi ya zo da ƴaƴansa, ya zo da matansa, ma'ana mata a gidansa, a jikinsa. To sai kuma zo da kansa. Ma'ana ma zo, ma'ana zuwa da kai, tun da ce ta'alau na du'a abna'ana Har ko aka zo aka ce wa anfusana. To kaga ba mutum zai ce ka kira kanka in kira kaina. Shi da kansa in ya zo sai ce na kira kaina, ta'alau nadu anfusana wa anfusakum. Ko sai ya zo da ani. Sun ce wannan da wa'annan wannan ko da ke hadisin isa ta wannan janibi yana da zurfin ma'ana a wani saurare akan gansu sun zo, amma dai wanda ya shafi wannan dan daidai gwargwado wanda aka samu ruwayoyi akai wanda aka jingina shi da batun ayan nan hasatan shi muke so mu karanta. A jiya mun karanta wa'insu ba'adin su aka. A cikin ilal shara'i shi ma hadisi mai tsawo daga Abi Ja'far Athani salamullahi alaihi ke cewa dangane da a cikin suratu Yunus yana cewa fa in kunta fi shakkin al-ayata, ya ce innal muhatab bi dhalika rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa lam yakun fi shakkin mimma anzala Allah azza wa jalla. Aka ce fa in kunta fi shakkin mimma nazzalna alayka fas'al alladhina yaqra'una alkitaba min qabl. To akwai wani malami cikin malaman da aka yi magabata, wani alƙalin alƙalai da ya rubuta yana tambaya yana cewa dangane don aiki cewa to shi annabi ya yi shakka ne? Fa in kunta fi shakkin mimma anzalna alayka fas'al alladhina yaqra'una alkitab min qabl. Annabi ya yi shakka ne? To in kuma ba shi ake nufi, to an saukar da alƙur'anin ga wani ne ba annabi ba. Insha Allah muka zo suratu Yunus mai wannan shirye akan wannan. To amma abin da yake jiya na dan kawo wannan goshi wannan cewa mutane sukan kasa gane in aka yi hidabi a matsayin muhawara, domin kana magana da mutum kana sa kanka da shi a mustawa ɗaya ne, shine insafi. Ba kana cewa ni ne akan gaskiya kai ɓatacce ne tashi, ko kuma ku zo mu tsine muku, ku zo mu tsine muku saboda ku ne ku ne akan ƙarya. A'a, a matsayin muhawara ka sa kanka daidai da shi. Kun ce kaza, mun ce kaza, to da mu da kai da ku ba za mu zama duk mun yi gaskiya ba, amma Allah ya san mai gaskiya tsakanin. To ku zo mu yi tsinuwa, mu ci Allah tsine mu makarici a tsakanin. To a nan manzo Allah ya ce Allah tsine muku ne? Ya ce shine akan gaskiya? Ina tambaya ne. To yana shakkan shi ba shine akan gaskiya ba? To kaga shi cikin shirin wannan sai yake cewa fa in kun tafi shakkin, sai ya ce fa innal muhatab bi zalika rasulullah sallallahu alaihi wa manzo Allah aka yi hidabi da shi, fa in kun tafi shakkin da ake magana? Da manzo Allah ake. Walam yashuk walam yakun fi shakkin mimma anzalallahu azza wa amma kun bai shakka ba. Walakin qalatul jahala, jahilai ne suka ce kaifa la yab'athu Allahu ilaina nabiyyan min al mala'ika innahu lam yufarriq bainahu wa bain ghayrihi fil istighna'i an al ma'kal wal mashrab wal mashi fil aswaq. Sai suka ce to jahilai ne suka ce to dan me Allah bai aiko mana mala'iki a matsayin annabi ba, sai aiko mana mutum wanda ba za mu iya bambance tsakaninmu da shi ba, shi ma yana cin abinci muna cin abinci, yana shan abin sha muna shan abinci, yana zuwa kasuwa muna zuwa kasuwa. Sai Allah ta'ala ya yi wahayi ga fa'auhallahu azza wa jalla ila nabihi fas'al alladhina yaqra'una alkitaba min qablik, tambayi waɗanda suke karanta littafi a gabanka, bi hadratin min aljahala, a wajen jahilan suna wurin. Sai aka ce to ya kai wannan tambayi waɗanda Aka aiko aka ba littafi kafin ka. Hal ba'atha Allahu azza wa jalla rasulan qablaka illa wa huwa ya'kulu ta'ama wa yamshi fil aswaq wa laka bihim uswa. Annabi ya taba, Allah ta'ala ya taba aiko annabi ba wanda yake ci yake sha yake zuwa kasuwa ba. To kaga kai ma kaga ba kaga naka bai zama sabon abu ba kenan, baka zama bid'a akan wannan ba. Ko idan da can duk annabawan aka turo su ba su ci ba su sha ba su zuwa kasuwa, to sai ga wani annabi yana ci yana sha yana zuwa kasuwa, ya zama wani iri? Ya zama da wanda sauran annabawa. Za a ce haka ake annabi yana ci yana sha. To kun san mugalala irin wannan, kun san al'amarin ɗan adam, gashi abu gaskiya ne amma sai a zo da wata magana ba ta da kan gado, amma sai a ruɗar da mutum da shi. Aka ce kaji annabin nan ya ba ya lalle ya ce Ubangiji guda ɗaya ne, shi ne mahaliccin sama da ƙasa, kuma shi halicci kowa da kuma ba wanda ya kuma cancanta abota ma in ba shi. Ai kaji gaskiya. To amma kuma mushirin shi ne yana cin abinci. Ha ba yana cin abinci, to shi ma ba annabi ba ne. To da Allah wancan maganar ta fita fes, to wannan maganar ci abinci da Allah ya kamata ya rusa wancan magana. To amma da irin wannan ne kaga sai ka ji magana ta fita fes, masu mugalada sai su ɗauko wani abu daban ba ma a babin ba, wai za su rusa wannan da shi. Duk maganan da ya duk ya fita fes, amma kuma yana ci abinci, yana ci abinci, oh oh, shi ma ba yana ci abinci, har ma kasuwa ke kasuwa, ba annabi ba ne. To shine sai aka saukar aka karanta musu jahilan suna ji cewa in kana shakka dangane da abin da muka saukar maka, tambayo inda aka ba littafi kafin ka, an taɓa aiko annabi ba irin ka ba. To su wa'annan suna ji, kaga da wa aka nufa da maganan kenan. Yawa, da wa ake magana da annabi, wa aka nufa da shi? To sai ce kuma wa inna ma qala wa in kunta fi shakkin wa lam yakun wa lam walakin liyafhama kama qala liyafhama. Yace wannan inda ya ce in kunta fi shakkin ɗin nan, kuma shi manzo Allah bai shakka ba, ya faɗa ne domin su waɗannan mutanen su fahimci hakan. Kaga an nufe su da maganan ke. In ka ce mana da wa ake magana da Alƙur'ani, sai mu ce da manzo Allah. Amma da yawa Alƙur'ani na zuwa da abin da Laraba suke ce masa iyaki a ani fasma iya jara, da ke nike amma ke makwabciya ki ji. Wannan kaman kar magana ne a Larabci. Kana magana da wata sunanta Asabe, to sai kana cewa ke Asabe ki kula da tsafta, ki riƙa wanki da wanka, ki daina zuwa wuri kina wari. Alhali Asabe fes take, ashe Talatuwa ce ƙazama tana kusa. To ita Talatuwa baka ma kalle ta ba, san ko kallon ta ba, ke Asabe ki kula da tsafta, ki wanke bakin ki, ki zo tsafta, ki daina. Talatuwa tana ji, to ta san da wa ake. To shine iyaki a ni fasma iya jara, ke nike nufi, ke kun makwabciya ki ji. Haka ya zama tamkar ibara a Larabci ana amfani da shi hakan. To Alqur'ani yana da irin wannan. Da manzo Allah aka yi magana da Alqur'ani, amma ana nufin wani ne shi ya hankalta. Kaga da aka ce to tam sai mu shi mai sai iko ba, sai ya tunani shi da yake neman ya ƙi yarda da annabi don yana cin abinci kuma yana zuwa kasuwa. To kaga sai ya shiru, sai ce a to an ce akwai an annabi ne da ya taɓa zuwa bai shi ba ya ci abinci ba, tambayi wanda aka saukar mu littafi. To ga mu abota a Taura da Injila. A cikin Attaura an ba mu labarin wani annabi ba cin abinci, sai ce lalle ko duk annaba suna cin abinci. To sukan je kasuwa, ma'ana bukatunsu na yau da kullum. Zuwa kasuwa ramzi ne ga bukatu na zuwa na yau da kullum. Sukan tashi domin biɗan bukatunsu kenan. Shine ma'anan zuwa kasuwa. Sawa'un kasuwa suka je ko gona ko mina ne, dai biyan bukatunsu na yau da kullum ne na rayuwa ma'ana. Don neman abincinsu masala. Yawa. To shine ma'ana. To sauran annaba sukan zo ne akan musu, aka riƙa jeho musu abincinsu daga sama ne, ko sukan yi kasbi su ma su saya su sayar, ko su yi noma, ko su yi ƙira, ko su yi wani abu su sayar su sai bukatunsu.
Ko ku akan wurgo musu ne arzikinsu daga sama? Sai ce lalle suna zuwa ne su masu kamar sauran mutane. To kaga wannan manzon Allah kaga na bai zama bid'a ba kenan shi. Ashe abin da yake iri iri da sauran annabawa. To sai wannan abin da ya kawo muka kawo wannan. Sai shi Abu Ja'far Al-Thani alaihi salam sai ce shigen wannan ne kama qala lahu alaihi salam fa qul ta'alu naɗu abna'ana. To kun ji ma inda magana ya ta mutum ya ce me yasa naje ina magana fa in kunta shakki shakki, idan yana da ma'ana da yana da dangantaka da wannan fassara inda Allah ta ce fa qul ta'alu naɗu abna'ana wa abna'akum har zuwa fa naj'al la'natullahi 'alal kadhibin. Yace walau qala ta'alu nabtahil fa naj'al la'natullahi alaikum lam yakunu yaji'una lil mubahala. Ko ba alwara ba, ina ce to ku zo mu tsine muku, to za su zo. Wa qad Arafa an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi mu'addin anhu risalatahu wa ma huwa min al-kadhibi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi ya sani sare shi yana isar da saƙon Allah ne, kuma ya tabbatar shi ba shi a cikin masu ƙarya, ya tabbatar Allah abin da ya ga masa gaskiya ne. To amma sai aka ce a zo a tsine mai ƙarya. Wa kadhalika Arafa annabi sallallahu alaihi wa annahu sadiqun fi ma yaqul. Annabi ya san shi mai gaskiya ne abin da, walakin ahabba an yunsifa min nafsi. Yawa ya so ya nasiha ga kansa. Wannan shi ake cewa nasiha. An yi adalci. Adalci kenan. Kaga da mu da ku mun aje kanmu a mustawa ɗaya. Mu da ku mun aje kanmu a mustawa ɗaya. To yanzu mu zo mun san a cikinmu akwai maƙaryaci, mai wa za mu ce Allah ya tsine ma? Maƙaryaci. Amma da ya ce ku zo mu tsine muku, sai kaga za su ce a tsine mana ko a ce a ya saboda ku maƙaryata ne. Akwai hikima a nan? To hikima ita ce da nasiha shine da mu da ku muna da'awan abubuwa guda biyu masu saba da juna, ta yawan da in wannan gaskiya ne wannan ya zama ƙarya. Kun san akwai wasu abubuwa irin wa'annan wanda ake ce musu wanda suke ɗaya na warware ɗaya, na ƙidai ne kenan, ɗaya na warware ɗaya. In ɗaya gaskiya ne ɗaya zama ƙarya, la mahalata ba za su zama gaskiya a lokaci guda ba. To tunda muna da'awan wani abu, kuna da awon wani abu, ta yadda in mun yi gaskiya kun yi ƙarya, in kun yi ƙarya mun yi gaskiya, ɗayan biyu ne, ba za mu zama duk cikin mu masu gaskiya ba. To amma Allah ya san mai gaskiya. To mu zo yanzu mu tsinuwa mu ce Allah tsine mu maƙaryaci a cikin mu. To amma kaga su mutanen nan da suka duba suka san cewa anya ko muke da gaskiya, wasu ma da ƙwarƙwarwa suka ce gaskiyar magana shine akan gaskiya, amma idan muka yi da shi ne muka za mu shiga addinin su kenan, za mu halatta mu kuma mu son mu shiga, saboda haka mu yi sulhu kawai. In ko muka yadda muka yi tsono wannan ƙarshen mu fake, sai suka yi sulhu. Kaga ba yanzu da suka yi sulhu an ce waye mai gaskiya kowa mai ƙarya, yau an zauna lafiya shikenan. Kaga ba a ce su ne masu gaskiya ko su ne masu ƙarya ba, amma sai aka ce to shikenan an yi sulhu, kowa ya tsaya a ra'ayinsa, kuma shikenan yanzu an bar ma Allah hukunci yana wajensa, amma yanzu mu zauna lafiya. To wannan insafi kenan, wannan shine ainihin nasiha, wannan shine adalci. Kuma da irin wannan ne da haka ake zaune tsakanin ma'abota ra'ayoyi daban-daban da addinai daban-daban da aƙidodi daban-daban. Ba mutum yana zartar da nasa ne ta kowane hali ya ce shine akan gaskiya sauran a kawar da su, ba haka ake. Inda haka ake da haka annabi, ko kuma da haka aka koyar da shi. To a cikin ma'anil ahbar wannan zan kawo maganan wayansu kalamai dangane da al'amarin ibtihali, fasarin ibtihali. Menene ibtihali? Jiya na dan kawo mu asalin kalma din ibtihal, muka ce daga buhla ko bahala.
Kuma asalin kalman yana nufin attark, kyalewa. Bahaltun naqata yana nufin na saki taguwa, amma yana nufin na cire mata abin da ake ce masa sirar, wanda yake shine kamar takunkumi ba na baki ba, na hantsa, wanda aka an ba a son ɗanta ya tsotsi nononta, sai a sa mata wannan, sai a sa wannan tuka shi kamar dai da mutane san ta takunkumi da ake sama dabba a baki. Ban san ko ma'abuta shanu na yin ma wannan shanu su haka nan ba, sukan sa a hantsa don maganin kada 'ya'yan shanu su tsotsi nonon, ba su a son su tsotsa. To irin wani aka ce ana ce mishi sirar da larabci, aka cire sirar din sai a ce bahaltun na kada, ma'ana na ƙyale ta ba tare da sirar ba, ana ma'ana ana iya tatsan nonon. To daga nan kalman bahala ko buhula sai koma ana amfani da shi a ma'anan la'ana. Da ƙarshe sai ya zo yana ma'anan tsananta addu'a. Addu'a shine roƙo, roƙon Allah. To in ka ce masa ibtihali to ya fi tsanantawa. To zai sanar da wayo za mu ga cewa ibtihali wani irin nau'in addu'a ne wanda ake yi bil haƙƙi da gaske. Amma a cikin munajatocin Imam Zainul Abidin, in ka mutum ya rubuta sahifa aljami'a, zai ga waɗansu jerin addu'o'i an ce masu addu'o'in ibtihali. Za ka yi addu'a ne masu shiga jiki, kuma zai kamar da cewa ji ainihin ibtihali sai da kuka da gaske za ka yi ibtihali. Ya wuce ba na'am addu'a ne, amma addu'an da gaske mutum yake. A cikin ma'anil akhbar daga Musa bin Ja'far alaihi assalam ya ce at-tabattuli an taqliba kaffaika fi du'a idza da'ut, wal ibtihalu an tabsutaha fa tuqaddimuha. Yace tabattuli kuma akwai a cikin wa tabbatar ilai tabtila, shi ma tabattuli wani nau'i ne na yankewa ana ta ibada. To ya ce tabattuli shine ka kifa hannuwanka a addu'a. Inda an za ka yi addu'a ka yaka da hannuwa, ka kifa su, ibtihali ko ka buɗe su. Akwai addu'an da ake kifa hannu, galiba mukan yi haka ne in muna kiran mamakiya bala'i, to kuma mukan ga ya same su. Ni har nukan wani ƙari ma, ba an ce man yi ba ne, amma nukan yi, sai in turbuɗe hannun a ƙasa in dinga kira masu bala'i. Na san kuma na sha kira kuma na sha ganin sun ya same su. To tabatuli sai ana kifa hannun ne sai a kira. To a cikin Usulul Kafi shi ma da isnadinsa daga Abi Abdullah alaihi salam ya ce al-ibtihalu raf'ul yadaini wa tamadduhuma wa dhalika inda dam'a. Yace ainihin ibtihali shine ɗaga hannuwa da miƙa su, wato ba kawai ka haka da haka ka ɗaga su sama sosai kuma tare da hawaye. Da isnadin har wala a cikin Usulul Kafi shi ma daga Abi Abdullah bayan isnadin ya ce wa haka dal ibtihalu wa madda yadahu tilqa wajhi ila alqibla. Yace to kun ga yadda ake ibtihali, ya miƙe hannunsa ya zo alqibla. Yace wala tubaddala hatta tarjira dam'a, ba fa tabattuli in hawaye bai gangaro ba. In har hawaye bai gangaro ba tabattuli kake, ordinary addu'a kake. Wannan kuma shi ma ruwayan har wala al-ibtihalu tabsu yadaka wa dhira'aka ila sama, ka buɗe hannuwanka da idan damatsanka zuwa sama, wato kaga har hannun kenan duk ya fito ka yaga da shi. Wal ibtihalu hina tara asbabul buka, ibtihali kuma shine kaga alamomin kuka, to ibtihali kenan. Ga sunan dai ruwayoyi da yawa akan ma'anin ibtihali. Wa ammal ibtihalu fa raf yadayka tajawuz bihi ma ra'sak. Yau wannan kuma ruwayan shi kuma daga Abi Abdullahi alayhi salam, daga ruwayan Abi Basir, cewa ainihin daga hannun naka sai ya wuce kanka, wato hannunka kar zama daidai da kanka, ya daga sama.
In za ka yi ibtihali, ka ɗaga hannunka ya wuce kanka, ka shimfiɗa su da damatsanka, sannan kuma lalle sai da hawaye. Kuma mai ruwaya ne ke cewa hadisai dan a Usulul Kafi suna da yawan gaske dangane da ma'anan ibtihali, amma dan wannan ya wadatar da mu a littafin tafsir. Mai buƙata in yana son ya gani yana iya shiga cikin Kafi ɗin, zai ga ruwayoyi daban-daban. A Kafi juz'i na 2 daga shafi 479 har zuwa da 80 da wani abu, za ka ga ya kawo hadisai da yawan gaske dangane da al'amarin tabattuli. Wannan kuma a cikin tafsirin Ƙummi, shi kuma da isnadinsa ya zuwa Abi Masruq daga Abi Abdullah alaihi salam, ya ce shi Abi Masruq ya ce kenan, ya ce ma Abi Abdullah, inna nukallimu nasa fanahtajja alaihim biqaulillahi azza wa jalla ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulul amri minkum, fa yaquluna nazalat fi umara'is sariya ko saraya, umara saraya. Yace mukan kafa mutane hujja, in ji Abu Masruq yana ga ma Abu Abdullahi alaihi salam, ya ce mun kafa musu hujja da ati'u Allah wa ati'u rasula ulul amri minkum, sai sha ulul amri ai amirai kenan na saraya ya koki in annabi ya tura mutum gungun mayaka ana ce musu saraya. In aka tura mayaka aka sa musu amir kwamanda, to wai shine ulul amri. Daga nan ma suka ɗauko suka ce sarakai ne duniya masu ne ulul amri. Yanzu ma aka ga su ce ulul amri sun ce da sarakai da malamai wasu ne ulul amri. Yanzu kuma ka za ka ga suna ta fassara ulul amri. Wani lokaci ma irin tafsiran nan da ake sawa a talabishin, na ina kallon wani yana tafsirin, ya ce wa ɗi'ula wa ɗi'u rasula ulul amri minkum, ya yi ta dogon bayani kan cewa sarakuna ne su ne da masu iko su ne. Ya ce da shugaban ƙasa lokacin ku Obasanjo ne, ya ce da shugaban ƙasa da ta mataimakinsa da sanatoci da 'yan majalisar wakilai da gwamnoni da 'yan majalisa da kwamishinoni da ya dinga lissafi kama kama dai a je zuwa ma har da sarakan gargajiya da hakimai da ma da masu unguwanni. Sai ce ina ɗan agajin nan da aka bashi mai unguwa kwanan nan, muna so ku ga ya san abin da ya hau kanshi ne, su ne ulul amri. Ina Abubakar aka ce akwai kwanan aka bashi mai unguwa, ulul amri. To kaga ulul amri na da yawan gaskiya da su masu unguwanni. To shikenan, alhali ulul amri a da nassin Alqur'ani ɗin nan ya nuna ulul amri ɗin nan waɗansu mutane ne wanda bin su bin manzan Allah ne, bin manzan Allah kuma bin Allah ne. Atiullaha wa atiur rasula wa ulul amri. In ka bi manzan Allah zai batar da kai? In ka bi manzan Allah wa ka bi? Man yuti rasula faqad ata Allah. To ulul amri ma haka nan, wanda ya bi ulul amri manzan Allah ya bi. Saboda haka ba za ka bi ulul amri su batar da kai a tafarkin manzan Allah ba, yadda ba za ka bi manzan Allah ya batar da kai da tafarkin Allah ba. Wannan daga da hankali, hujjan hankali a abin da ayan take nufi. In ka tunda Allah ta'ala ya gwama bin manzansa da bin Umar amr, ya ulul amr nan da su da manzansa duk abu ɗaya ne. Abin da za su shirya da kai iri ɗaya da wanda manzon Allah zai shirya da kai. To su wane ne waɗannan mutane? Anya za su zama sarakai? Kuma anya za su zama malamai? Baka ga malaman wani nan ne ko aya ɗaya kaga wani ya gabas da ita, wani ya yamma da ita ba, wani ya sama da ita, wani ya haƙa rami ya zuba ta, wani birgiman hanka gare ita, wani tsallan kwaɗo da ita, duk aya ɗaya. To ya za su zama ulul amri? Sarakai kuma ga sunan iri iri, anya su zama ulul amri? Ulul amri ma'asumai ne, bin su daidai yake da bin annabi, kamar yadda bin annabi yana daidai da bin Allah ne. To muka kafa musu hujja muka ce musu ai Allah ya ce
Ati'u Allah wa ati'u rasul, sai ce ulul amri ai amirai kenan. Sai ya ce sai mu kafa musu hujja. Fa nahtajju alaihim bi qawlihi azza wa jalla innama waliyukum Allah wa rasuluhu. Sai mu kafa musu wannan innama waliyukum wa rasuluhu a cikin Ma'ida. Walladhina amanu alladhina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa hum raki'un. Wannan ayan duk sun san ma'ananta, amma kuma sun murguɗa. Sai su ce mana nazalat fil mu'minina, sai su ce ai mu'mine take nufi, kowane mu'mini take. Innama waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu almu'minuna alladhina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa yarka'una. Alhali Allah ta'ala ce wa yu'tuna zakata wa hum raki'una ne. Ayan ta gagara musu fassaruwa, tun yadda suke fassara ta sun nuna Allah baya da hikima. Shi Allah ta'ala ya kawo wa hum raki'una a matsayin hali ne, ba da zakkan nan a halin ruku'u. Wa yu'tuna zakata wa hum raki'una. A yaya suke ba da, a wani lokaci suke ba da zakkan? Halin ruku. Kuma ayan ta sauka ne a ji da ganin mutane, sun san wa ake nufi, kuma haka suka fassara shi. Kuma in ba da wannan fassarar za ka yi sam ayan ba za ta fassaru maka ba. Sai suka ce ai ma'anansa duk muminin da suke ruku'u ne suke ba da zakka. Me ma'anan wahum raki'un? Na ma'ana yarka'una inda ma yusalluna. Baka ji an ce yuqimuna salata ba wa yu'tuna zakata wa hum raki'un, ma'ana yarka'una aida fi salati. Kaji ke. To shikenan sai ce nazara fil mu'minina. Sai mun kafa wannan ayan innama waliyukumullahu ta yi ihtisasin wani ne, kuma sun sani sare wani ne ake nufi da alladhina amanu din, alladhina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa hum raki'un, wani ake nufi kuma sun sani sare. Amma yanzu mu galada sai a ce duk mu'mine ne gaba ɗaya nazarar mu'minin. Wannan kun ga tun lokacin Abi Abdullah, ba daga kun ga an daɗe da murguɗa fassarar ke tun ima lokacin Imam Jafar Sadiq, wannan almajirin sa ne Abu Masruq yake ga mun ga musu wannan wace sai mun aika kaza ne, mun kawo musu wannan ai sai ce ai manufanta kaza ne. To sai muka ce, sai ce muka kuma kafa musu hujja muka ce musu qul la as'alukum alaihi ajran illa al mawaddata fil qurba, sai yaquluna nazarat fi qurbal muslimin. Muka ce to ai Allah ta'ala ce qul la as'alukum alaihi ajran illa al mawaddata fil qurba, ce qaraba mawaddata fil qurbal muslimina, duk dangin musulmi ake nufi. Ba to ba ta itisasi da Ahlul Bait ba ke. To kage to sai ya ce to ya ce ban gushe ko wata aya da muke kafa hujja da shi wadda ga ta abin da sai in ce in mun ce masa kaza sai su ce kaza, in mun ce masa kaza sai su ce ai kaza ne, in mun ce masa kaza sai su ce kaza ne. Haka ake ta fama da mutane. Wato ayoyin ma na da yawa, ayoyin da suke fassaran su da ruwayoyi ma'asurai sun nuna lokacin da aya ta sauka da sanadiyan da ta sauka da inda ta sauka, a ina aya ta sauka, ma'ana a wani muhalli, ma'ana a masallacin Annabi ne a Madina ko kuwa a Makka ta sauka, kuma a ina, ko akan hanya, ko a yayin wani lokaci, ko a lokacin wani yaƙi ne, ko yayin da aka yada wani zango ne, a wace shekara, a wani wata, kuma a kan mene, dangane da wane, da su mene, duk su suke fasara mana aya. To sai nan a zo a ɗauki aya tsuranta kawai a karanta larabcinta a bata fasarar da aka gada. Alhali ta sauka ne a wani lokaci, a wani muhalli, a wani yanayi, dangane da wani ko wasu ko wani abu. Ko da ma'ananta ya zama ami, amma wani lokaci tana da dangantaka da wannan asalin, kuma gane wannan asalin yake sa a gane inda za a iya ɗora ta. To ya ce sai ina ta kawo mashi duk ayoyin sai su ina gaya musu, in na ce muka ce kaza sai su ce kaza, muka ce kaza, har wato kowace aya muka kawo na Alƙur'ani sai sun ce mana ga abin da take nufi daban da abin da aka saukar da ita Shi akan ji fa za muna tafsiri mukan ce tanzili ko ta'awili. Ma'anan tanzili akan haka ta sauka, akan wannan ma'anan. Ma'anan ta'awili an awwala ta. Sai a ce mana wannan a tanzil ɗinta tana nufin kaza ne, ba ta'awili ba. To in muka kawo sai su birkita ma'anan su ce kaza ne. To sai mene Abi Abdullah alaihi salam ya ce da Abu Masruq? Sai ya ce da shi, idza kana kadhalika fad'uhum ila al-mubahala. Idan haka nan ne ku kira su ya zuwa mubahala. Qultu wa kaifa asna'u? Yace ya zan yi? In je Abu Masruq ya ce to ya zan yi in muka kafa kawo mata hujja suka ce ai mubahala, ya zan yi? Sai ya ce da shi, qala islih nafsaka salatan wa azunnuhu qala wa sum waqtasil wa buruz wa anta huwa ila jibal. Ko jibal yake nufi nan, ya ce jibal ne sahara. Ya ce aslih nafsaka, gyara kanka awwala, ba fa kowa ke mubahala ba, ka gyara kanka alwala. Ya ce kuma ya faɗa har sau uku. So aslih nafsaka, aslih nafsaka, aslih nafsaka. Bayan ka yi wannan sannan sai ya ce, ni ina tsammanin ma ya ce ka yi azumi, ka yi wanka. Sannan sai ce sannan ku fita ya zuwa tsauni, ilal jibal ana ya ce ku hau kan wani dutse. Da Bahaushe in ya ce dutse da ƙarami da babba dai yana ce mashi dutse, zai za ka ce tsauni shine mai bisa. To ku hau wani tsauni, fashabbik asabi aka min yadika yumna fi asabihi, ka cusa yatsunka na hannun dama a cikin yatsunsa. Summa ansibhu wabda bi nafsika. Safi ka fara da kanka. Wato shi wanda ya ja da kai sai ka gyara kanka tukunna, kai ma yi azumi, kai wanka, ka shirya, ka ce zo mu je da kai da malam wani wanda ya tsaya maka ba haka ba ne kan amarin al'albe take. To zo mu je malam wani, sai ku kawo, sai ka kawo hannunka, sai ka cusa yatsunka a cikin yatsunsa su shiga haka, ya kawo hannu ku kama sai ku ɗaga. To sai kuma ka fara da kanka, kai da za ka yi kira mubahala, sai ka fara da kanka, sai ka ce Allahumma rabbas samawati sab'i wa rabbal ardina sab'i alimal ghaibi wash shahada arrahmanir rahim. In kana Abu Masruqin, shi Abu Masruq ne, in kana Abu Masruqin jahada haqqan wadda abatilan fa anzil alaihi husbanan minas sama'i wa azaban alima. Ai ka ce ya rabbi, ya Allah ubangijin sammai bakwai da ƙasai bakwai, masanin gaibi da bayyane, arrahman arrahim, in Abu Masruq ne ya musanta gaskiya ya da awan ƙarya, to ka saukar masa da husbani. Ana ce azaba lokacin azaba kenan dai. Husbani yana iya zama kowane irin nau'in azaba, tsakonkwani ne ko wuta ce ne ko ma menene, duk bala'in da zai sauko daga sama ana iya ce mashi husban. Ka saukar mashi da bala'i da azaba daga sama, da azaba mai raɗaɗi. Sannan bayan ka ce in kai ne mai ƙarya Allah ya sauka, sannan sai ka koma da addu'a akan shi. Sai ce summa raddid da'wata alaihi fa qul wa in kana fulanu jahada haqqan wadda abatiran fa anzil alaihi wasbanan min as-samai aw azaban alim. Yace summa qala li, sannan sai Abi Abdullahi alaihi salam ya ce mini, in ji shi Abu Masruq mai ruwayan hadisi, fa innaka la talbis an tara dhalika fi. Yace ba za ka daɗe ba za ka ga wannan akan sa, zaka nan take Allah zai sauka da azab. Fa wallahi ma wajadtu khalqan yujibuni ilai. Yace wallahi ban samu wani halitta da ya amsa mini ba. Sassauƙan magana. Da annabi zai bar duniya yayi wasiya ko bai yi wasiya ba? A'a, ban tambaye ku ba, ku ba na ansa ba. Wasu suka ce yayi, wasu suka ce bai yi ba. Suka ce haka annabi ne ya tafi abinsa ya bar al'umma wawi.
Garke ba makiyayi. Su kuma al'umma suka ga haka za mu zauna ba shugaba, sai suka yi mitin, suka yi shura, suka zaɓi wani dattijo mutumin kirki mai sanyin hankali, suka ce waya tafalla, sai suka yi masa mubaya. Haka ne su ko in suka ce a'a, annabi ya yi wasiya an ƙi abin. To wa'annan abubuwa guda biyu na ƙila ne, ya yi ko bai yi ba? In ya yi, ma'ana an soke bai yi ba, in bai yi ba an soke ya yi. To mun ce annabi ya yi wasiya, wanda ya ce bai yi ba a zo a ba mu hannu a ɗaga a ce ya rabba, ka san mai gaskiya cikin mu, ka san makarci, Allah saukar da azaba ka tsine ma makaryaci. In wani ya isa ya zo, bismillah. A to ya ce shi Masruq ya ce ban samu wani halitta da ya an samu ba, duk abin da aka yi wannan na baku misali ne, ƙwalo-ƙwalo aya sai ta sauka su ce ta nufin kaza ne, ce a lokacin da sauka kaza take ce san haka take nufi. Ce to ai shikenan, me take nufi? Kamar misali wannan qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddatu fil qurba. Qurba qaraban manzo Allah ne. Manzo Allah ya isar da sako, ya ce ba na neman ku biya ni lada. Ko sauran annabawa haka suka ce qul Allah as'alukum alaihi ajran in ajra illa ala lada na yana wajen Allah, ban ce ku bani wani abu ba. Ba wani annabin da ya zo ce ya sa haraji. To wannan manzon sai ya ce abu ɗaya nake nema wajen ku, tukunci ba lada ba, mawaddata fil qurba. Kuma har wani balarabin ƙauye ya zo ya sami manzo Allah ya ce kai ne kake cewa kai manzon Allah ne? Ya ce eh. Ya ce to da me ya aiko ka? Kusan ba ƙauye. Ya ce ya ce a imani da la ilaha illallah kuma ni manzonsa ne. Ya ce na yi wannan. To bayan imanin sai mene? Sai ya ce za ka tsaye da sallah biyar. Ya ce akwai ƙarin sallar ne? Ya ce a sai dai in za ka yi nafila. Ya ce sai mene kuma? Ya ce ya haka ne manzon Allah ya jera mashi. Ya ce to duk wani farin har na Ramadan, ya ce banda Ramadan akwai wani azumi? Ya ce to ko ba zan yi ba, Ramadan ɗin kawai zan. Ya ce to sai mene kuma bayan waɗannan? Sai ya ce to sai mawadata qurba fil qurba. Sai ba kawai ya ce musu qurba ya au qurba ka. Sai manzo Allah qurba ya ce qurba ya bal qurba. Ya ce to shikenan na yadda. Sai ya juya ya ce waɗannan da ka faɗa duk zan yi, amma ba wani nafilan da zan yi. Ya tafi abin. Sai manzo Allah aka rawaito ce a wani ruwa yana cewa in yayi haka nan ya rabauta. Wani kuma a wani ruwa ma yake cewa duk wanda ke son ya dubi dan aljanna ya dube shi. Kun ga ƙwalƙwalo ya tambaya son makusantan nan, makusanta na zan so ko naka? Ya ce nawa. Ya ce to na yarda. Ga sunan, ga sunan. Sai mutum ya zo ya ce ayin atabau, ayoyi daban-daban atafau an murguɗa musu mana, aka ce san ba su ba suna nufin annabi ne da iyalan gidansa. In an yi sami ruwaya a wajen su ce bai kai mutawatiri. Sha menene ma'anan tawatur? Kun ce in sahabi uku suka ruwaito abu ya zama mutawatir. To akwai hadisin da kuke da shi a ruwayanku sahabi 125 ya ruwaito, amma ba su yi amfani da shi. Sahabi 125 a ruwayan Ahlus sunna ba na shi'a ba, ya tabbatar da hadisin man kuntum maulahu da ma'anansa, amma suka dawo suka ce sama abin da yake nufi kenan. To shikenan in wuri ya wuri sai mu ce to tunda mun sami saɓani Allah ya san gaskiya a yi mubahala. Wai kamar yadda Masruq bai sami wani ya yadda ba, yanzu ya zai ce ai abu ai ce a daina magana don ganin abin da ya shafe su, an ce ai shiru ku kuna zagin su. Sai ba abin da muke cewa kenan, mun ce ne waye mai gaskiya ko? Yawa shi Allah bai san mai gaskiya ba, to ya san kun mai ƙarya ko? To a zo a yi addu'a mana a ce Allah tsine ma mai ƙarya.
Shi kenan. Wannan kuma wannan kaga fa'idan wannan yana nuna haka ake mubahala, ana shiryawa ne a je da za wa'annan sun yarda su yi mubahala da annabi, da haka zai yi da su. Kawo hannunka, shi zai ce ma ko shi uskuf din shugaban ya sa hannunsa a ɗaga. Shi ya riga ya umarci wa'annan da ya tafi da su, ya ce duk abin da addu'an da na yi ko ku ta amini. Suna su kenan, kaga annabi ne zai yi addu'a. So kuma su roƙi Allah ya amsa addu'a. To su kuma wancan jagoran shi ma sauran kuma su kuma sai a yi, sai da an yi haka nan kuwa da an ga abin da gaggawa. To wannan har wala dai a cikin Kafi din shi ma da isnadinsa daga Ibn Mahbub, daga Abil Abbas, daga Abi Abdullah a cikin mubahala ya ce tashbiku asabi aka fi asabihi thumma taqulu Allahumma in kana fulanan jahada haqqan wa aqarra bi batilin fa asibu bi husbanin min sama'in aw bi azabin min indik wa tala anhu 70 marra. A wannan kira, a wannan ruwaya ka ya ce bayan kun haɗa yatsunku, wannan ya shiga na wannan, kun ɗaga zuwa sama, ka ce ya rabi in wane ya shi ya ƙaryata, ya musanta gaskiya, ya kuma yi furuci da ƙarya, to ka same ka jefa masa azaba daga sama, musiba daga sama ko azaba mai raɗaɗi daga wajenka, kuma ku yi tsine ne har sau 70. To a kuci wani ruwan kuma har wala a cikin Kafi dai ya ka kawo batun wannan batun mubahala. Ya ce ainihin daga wannan ruwan Abi Hamza Al-Thumali daga Abi Ja'far alayhi salam ya ce ainihin as-sa'atu allati tubahilu fiha ma bayna tulu'il fajr ila tulu'i shams. Ana son shi sa'an da za a yi mubahalan tsakanin fitowar alfijir ne da fitowar rana, kaga bayan sallan alfijir kenan. Kuma akwai shigen irin wannan ma ta hanyar ba ta wata hanya, ko da ke dai duk daga Abi Hamza Sumali ne wannan, daga Abi wannan dai, wannan isnadin ya bambanta amma dai nafsul hadis shigen irinsa. To kafin mu je ila kalmatin sawa, na ce muku za mu kawo ruwayoyi daga littattafan mutane, daga sauran littattafan. Wannan ruwayoyi dangane da ma'anan hadisin faman hajaka fihi min ba'd ma ja'aka min al-ilm, batun mubahala. An samo ruwaya daga Muslim a sahihinsa, sahihin Muslim, ta hanyoyi daban-daban. Daga ciki akwai a juz'i na 4 a babin fadalolin Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alaihi salam, ko da shi bai kila ya ce karramallahu wajhahu ko radiyallahu anhu. A cikin tafsirin faman hajaka fihi min ba'd ma ja'aka min al-ilmi har ya zuwa fanaj'al la'natallahi 'alal kadhibin. To Muslim ya rafa a hadisin din, ya ce marfu'i har ya zuwa Annabi sallallahu alaihi wa alihi. Kuma ya magana na da tsawo, in kana da sha'awa kana iya dubawa a faralolin Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib da cikin Sahih Muslim. To daga ciki ba duk muke so mu wannan ya shafi wannan karatu nan. Zai ce lamma nazalat hadhihi al-aya, ya wannan ayan faman hajaka din, ayan mubahala, da a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kila wa alihi mu muka kara, ko kuma su da yake sukan ciccire, mu ba mu da tabbacin ma in ka ga ruwayan, in ka ga rubutu a cikin littattafan su masu rubutun da suka rubuta. Yau daga baya ne wasu suka ga cewa bai kamata su ce wa alihi ba, suka ciccire, amma su masu rubutun na asali sun sa wa alihi. Sai ce da a Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi Aliyan wa Fatima wa Hassanan wa Husaina wa qala Allahumma ha'ula'i ahlu baiti. Har wala Muslim ya ruwaito shi a ƙarshen juz'i na 4 ɗin, kuma Humaidi shi ma ya ruwaito a cikin Jam'u Baina Sahihaini a musnadin Sa'ad bin Abi Waqqas, hadisi na 3 na Afrad Muslim. Sannan kuma a cikin tafsirin Sa'alabi, shi a tafsirinsa shi ma ya dangane da wannan aya, ya ce daga Muqatil da Kalbi, ya ce yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya karanta wannan aya akan jakadun Najran, ya kira su ya zuwa mubahala, sai suka ce narji'u wa nanzuru fi amrina wa na'tika gadan. Sai suka ce za mu koma mu yi nazarin al'amarinmu mu zo baka gobe. Yace sai suka keɓanta da juna, suka ce ma shi Aqib, alhali shi ne ma'abocin addininsu kuma ma'abocin ra'ayinsu. Sai sunansa, sai suka ce ya Abdul Masih, ya sunansa Abdul Masih shi mutum, matara me kake gani? Shi Aqib din sunansa Abdul Masih, me kake gani dangane da wannan? Sai ya ce da su wallahi laqad arabtum ya ma'ashar nasara anna Muhammadan nabiyyun mursalun. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi. Wa laqad ja'akum bil fadli min amri sahibikum. Nan bil fadli ya ce, amma ina jin bil fasli ne, mun karanta a baya a wani ruwa. Bil fasli magana yanki kenan, rababben magana, amma ya ce bil fadli. Yace kun sani, ya ce ya ku jama'an nasara, kun sani cewa lalle Muhammad sallallahu alaihi wa alihi annabi ne mursal, kuma ya zo muku. Nan ya ce bil fadl ne, amma yana tsaman bil fasl ne kamar da makaranta jiya. Ya rarrabe muku dangane da al'amarin sahibin wani, cewa ai sahibin kuna nufin Isa, ya kawo maka magana yanke dangane da al'amarin. Wallahi ma la ana qaumun qaddu nabiyyan fa asha kabiruhum wala nabata sagiruhum. Yace wallahi waɗansu mutane ba su taɓa li'ani da manzo ba, ƙarɗu ya zama babban su ya rayu ko ƙaramin su, wato babba da yaro gaba ɗaya za su halaka. Wala in fa'altum dhalika la tahlikan. Yace in kuka yi haka nan za ku halaka gaba ɗaya. Wala in abaitum illa dinakum wal iqamata ala ma antum alaihi min alqawli fi sahibikum fawadur rajula wansarfu ila biladikum. Wannan cikin tafsirin Tha'alabi. Yace to in har kuka tsaya kyam cewa lalle ku dai sai dai kun ki sai dai ku tsaya kan addinin ku da abin da kuke faɗa na dangane da sahibinku, wato Isa, ra'ayinku dangane da Isa ku tsaya akan, to ku je ku yi ban kwana da wannan mutum ku koma garin garuruwanku. Fa ta Rasulullah sallallahu alaihi wa qad gada muhtannan lil Hasan wa akhidan bi yadi al Husayn wa fat, haka da ya rubuta anan. Amma a can wannan dan tafsirin Salabi nake ga muku haka ya faɗa, amma a can yana ɗauke da akasin haka, ta yi kuskuren, amma dai a cikin Sa'alabi ne. To sai ce yana ya zo yana riƙe da Husaini, yana jaye da, yana riƙe da Hassan, yana jaye da Husaini. Wa Fatima ta tamshi khalfahu wa Aliyu yamshi khalfa wa huwa yaqulu idza ana da'awtu fa aminu. Kun ga wannan ruwayan Sa'alabi ne da nasa ta nasa hanya, amma ya kama da wancan. To faƙala usquf Najran, sai shi usquf ɗin Najran shine babban shugaban addinin su. Zuwan da suna an nuna akwai aqib, akwai usquf, akwai wani shugabanni, akwai sayyid, kamar su shugabannin uku ne. Ajiya nake cewa to ɗaya ya ɗaya shine shugaban addini, ɗaya kuma kawai mai babban mai malami mai ba da shawara, ɗaya kuma shine kila shugaban siyasa. To shikenan sai usquf ɗin Najran sai shi ya ma'asarar nasara, Inni la'ara wujuhan law aqsamu ala Allahi an yadhila jabalan la azalahu. Ya koma a sharar nasara, ni ina ganin waɗansu fuskoki da in suka roƙi Allah ya gusar da dutse, jabal ya ce dutse, ina nufi kamar tsauni babba, daga inda yake Allah zai haka. Fala tabahalu fa tuhliku, kar ku yi musu mubahala, kar ku yi mubahala, kar ku yi mubahala ku halaka. Wala yabqa ala wajhi al-ard nasraniyyun ila yawm al-qiyamah. Yanzu in kuka yi haka nan, wani ba nasare ba zai wanzu ba har ya zuwa ranar alkiyama. Wato ƙarshen nasara kenan, inda sun yi wannan mubahalar, in ji wannan uskuf ɗin ya ce ba za a sami ba nasare ba har ya zuwa ranar kiyama, an gama. Sai dai a tarihin a ce wata rana an taɓa wa'insu mutane sunansa nasara. Wa qalu ya Abal Qasim, laqad ra'ayna annana la nubahiluka wa la natruka ala wa la natruku ala dini wa la natruku wa an natrukaka kai ala dinika wa nab'atha wa nathbuta ala dinika. Sai suka zo suka ce ya Abal Qasim, wato suka kira manzo Allah da kinayansa na girmama, suka ce ya Abal Qasim, mu mun ga cewa yanzu ba za mu wahala da kai, muna ganin za mu barka addinin ka, mu kuma mu tabbata addinin kai naka mai namu kenan, kowa ya tsaya nasa. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi, fa in abaitumul mubahala fa aslimu yakul lakum ma lil muslimina wa alaikum ma alai. Yace to in kun ki mubahala to ku musulunta, sai ya zama kun zama da mu da musulmi duk ɗaya. Lakum ma lahum wa alaikum ma alai, wato ma'ana da mu da ku, abin da ya hau kanmu ya hau kanku, abin da ya zama gare mu ya zama gare ku. Fa abau, sai suka ce shi ma ba za mu musulunta. Fa qala inni unabidhukumul harb, ya ce to in haka nan ne sai mu yaƙi kenan a sasanta a bagen fama. Fa qalu la ma nuharibul arab taqata, walakin nusalihukum ala alla tagzuna wala tukhifuna wala taruddana an dinina, ala an nu'addi ilayka fi kulli amin alfai hulla, alfan min sufrin wa alfan min rajabin wa alfan min Rajab. Suka ce to a mu ba za mu yaƙi da ba za mu yaƙi da kowa ba, za mu iya ba, amma za mu yi sulhu da kai akan cewa ba za ku yaƙe mu ba, ba za ku tsoratar da mu ba, ba za kuma ku ta sa mu mu bar addinin mu ba, akan mun yadda mu kuma za mu baka kowace shekara hulla 200 da jajaye dubu, ba 200, 2,000 kai, afuwa, 2,000, jajaye 2,000 da kuma Rajab. Yau akwai wani ana ce mashi Rajab, sunan nau'in hulla, shi ma 1,000 Safar, 1,000 Rajab, ko kuma yana nufin watanni ne, a watan Safar za mu kawo 1,000, a watan Rajab za mu kawo 1,000, wato sun raba tsakani a shekara kenan, bayan wata 6 kenan, ko za mu rabin shekara mu kawo dubu, rabin shekara mu kawo dubu. Sai mun Annabi sallallahu alaihi wa ya masu sulhu akan haka. A cikin Ihtisas na ga wani ƙarin bayanin da ya wuce wannan na sulhu, amma na karanta muku wannan ta hanyar Ahlus Sunna wal Jama'a. Kaga wannan akwai wannan ruwayan ke. Kaga wani wannan ya tabbatar da maganan cewa manzo Allah da waɗannan ya je, kuma uskuf ɗin nasara ya ce shi ya ga fuskokin da in suka roƙi Allah ya gusar da tsauni a inda yake zai gusar da shi. Shi to in kuka yi da kuka yi mubahala da to kun halaka, zai zama ba nasari a doron ƙasa ya zuwa ranar kiyama. To har wala yau Abubakar bin Murdawai ya rawaito shi da duk waɗannan lufanzar kamar yadda makaranta da wannan ma'anan ta hanya daban daga Ibn Abbas da Hassan mai wa Albasiri yake nufi da Sha'abi da Suddi duk sun rawaito. Haka nan a cikin wani ruwaya na Sa'alabi akwai wani ƙari ya ce qala wallazi nafsi biyadihi innal azaba qad ala ahad Najran walau la anu lamusuhu qiradatan wa khanazira wal turmal wadi alaihim nara wala istasallallahu Najran wa alahu hatta tayra ala ru'usi shajar. Sai ya ce shi a wani ruwaya na Sa'alabi ya ƙara wannan maganan, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa ya ce na rantse da wanda zai naki hannunsa, azaba har ma ya zo ya tsaya Najran, sai sauka mutanen Najran, Da a ce sun yi wannan li'ani din, wato mubahalan, da an shafe su ya zuwa birori da gursunnai, kuma da an wadi ya cika musu da wuta. Wato wadi shine tsakanin in suna tafiya tsakanin dutse da dutse kawai sai a sa wuta, kawai wuta ya tashi kona su. Sannan kuma da ainihin an kawar, an share Najran da iyalansa, har tsuntsu akan itatuwa, har tsuntsaye akan itatuwa. Wala ma halal haulu ala nasara, wala ma halal haulu ala nasara hatta huliku. Da kuma shekara ba za ta shiga ba sai duk nasara sun halaka. To kun ga ya gazgata magana ma da shi wancan da yake za ku halaka ya zan ba ku. Da shi kafin shekara da ba kawai nasarar Najran ba, da ba wani ba nasari. Fa anzalallahu ta'ala inna hadha lahuwal qasasul haqq wa ma min ilahin illa Allah. Sai Allah ya saukar da to kun ga wannan shine maganar gaskiya. Ba wani ubangiji in ba Allah ba. Su suna da awan ubangiji takan Almasihu. To wannan maganar gaskiya ita ce ba wani ubangiji in ba Allah. Allah kadai ne ubangiji. Ubangiji nawa ne? Kalmar Allah, muna amfani da kalmar ubangiji ɗin ko da wani ɗan mushkila dangane da kalma ɗin, amma dai Hausa ce. Da na samu wata kalma wadda ta fassara ma'anan ilahi ko rab, da na yi amfani da ita. Ma'anan rab shine wanda yake tarbiya, wanda yake rayar da abu. Ma'anan ila wanda ake bautawa. To duka da Hausa mukan ce ubangiji, duk da kalmar nan tana da ɗan mishkilanta tunda an ce uba a cikinta. Kuma kalman uba yana nufin mai haihuwa ke. To amma Bahaushe yakan yi amfani da kalman ba a ma'anan haihuwa ba. Yawa, giji, ma'anan giji gida da Hausa, giji kenan. Da giji da gida duk ɗaya. Amma ya ce ubangiji yana nufin ba ya fi ƙarfin ubangida. Yana nufin wanda yake, tun da shi ubangiji da Hausa yana nufin wanda yake da iko a muhalli. A gidan wake da iko sai a ce shine ubangijin gida, ko da Hausa kenan. To ubangiji nan yana nufin sama da ƙasa, ya wuce wannan gida da ake kwana mai rufin jinka. Giji yana nufin wannan babban gida wanda sama ke rufe shi, ba ana duniya sama da ƙasa shine giji. To ubanta a nan yana nufin ba wanda ya haife ta ba, mai ita. To amma kalmar Allah a lura ba nukan ji mutane suna yawan amfani da kalmar Allah ba yadda ya kamata ba. Allah suna ne alami. An san ma'anar sunan alami, proper noun. Sunan Allah ta'ala ne, ba concept ba ne, ba muƙami ba ne. So ba a yi mashi jami'i, ba a cewa alloli, kuskure ne. Amma kana iya cewa iyayen giji, kana iya cewa arbab, kana iya cewa aliha, amma ka ce Allah to suna ne alami. Wake da wannan suna? Allah ta'ala. Khalas. So in kana magana da Hausa kar ka ce alloli, kuskure ne. Don nakan ji da mutane suna ce wai alloli. Ce ba to ai ka nuna cewa shi proper noun. Kai yanzu idan sunanka Ahmadu ne, akwai Amadodi ne? Eh, kai da akwai Amadodi tun da akwai wasu Amadan ban da kai. To amma ko kai dafta ne, akwai daftoti da yawa. To amma idan aka ce Allah, Allah guda nawa ne? Halas, zance ya ƙare. Saboda haka ainihin ma min ilahin illallah. Kaga ba za ka ce ba wani Allah sai Allah, wai da ma'ana ba wani ubangiji, ma'ana abin bauta, ma'anan ila wanda ake bauta ma. Ba wani ubangiji wanda ake bauta ma sai Allah, ba a bautan wani banda Allah. Wannan shine zance na gaskiya. Su ko suna cewa Isa imma shi ubangiji ne, ko ɗaya daga cikin ukun da suka haɗu suka yi ubangiji, ko kuma shi ɗan ubangiji. Ba ko ɗaya. Allah ta'ala shi ne mahaliccin kowa da komi, kuma kowa da komi mallakansa ne, bai da ɗa, kamar yadda bai da uba, bai da mata, kowa da komi halittarsa ne. To kuma kowa kuma bawansa ne, ma'ana shi yake bautawa, shi ne kaɗai ake bautawa, ba a bautan wani. To wannan kuma ga wani ruwayan har wala wannan ahlus sunna wal jama'a.
Ruwayan Shafi'i da Ibn Mugazili a Kitabul Manaqib daga Sha'abi daga Jabir bin Abdullah ya ce mutanen Najran sun gabato zuwa wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa, akwai Aqib akwai Sayyid, Aqib da Sayyid a wannan ruwaya. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa ya kira su ya zuwa musulunci, sai ya ce da su asli, sai faƙala, sai su biyun suka ce aslamna ya Muhammad qablaka. Suka ce ya Muhammad, ai mutuntun muka musulunta tun kafin kai, wato dama tun kafin mun riga muka ma musulunta, wato mun riga kama musulunta, suka ce ma manzo Allah. Fa qala kadhabtuma in shi'tuma ahbartukuma bima yamna'ukuma min al-islam. Sai ce kun yi ƙarya, wato akan cewa da awan cewa kun riga ni musulunci, in kuna so zan iya gaya muku abin da ya hana ku shiga musulunci. Qala hati, suka ce to kawo mai hana mu din. Qala hubbu salib wa shurbul khamr wa aklul khinzir, da son cross sakandami shine, da kuma shan giya da cin naman alhanzir. Wannan alhanzir ɗin nan ni ba na son in ce kira shi da sunan da ake ce masa yanzu. Mu da da can mutane mu suna ce mashi alhanzir ne ko gursunu a tsohuwar Hausa, amma yau da kullum ina jin ko daga wajen ƙasan Yarbawa ne wata kalma ya fito ana ce alade. To kuma su alade lalle ma'anansa Allah dai, akwai Allah ke, amma dai akwai iskal a sunan nan. Wai Allah dai, sai kuma ban sai da aka yi koma kuma alhanzir ana ce mashi Allah dai. Kasan ba su da shadda, ba su tajiri, ba su iya ce maka Allah shi tajiri, sai ce ala. Ko ga irin wannan masu ƙaryan su musulmi ne suna hare-hare, wai su Boko Haram ba, sai ce ala ba, ala ba, ba su san ba su iya ce Allah ba, ba su taɓa iya ba, su dun ba shi a harshen su, kuma za su iya ce akbar, ba su iya ba, sai aba, ala aba. Amma ya sa gemun roba, ya sa dogon jallabiya, ya je yana ta'addanci, sai ce ala aba. To shi ne sai ce ala dai, wato akwai Allah ke da wai ya zubillah. To shi kenan dai wannan ba zai mu ce mishi alkhanzir mu huta, an san alkhanzir ko? Lalle ba haushi abin da ke ce mishi ko gursunu a tsohuwar Hausa ko alkhanzir. Amma kalma kamar yadda aka sani takan jancanza, ba damuwa, amma dai kyan kalma ya zama asalinta in an ba ta mummunan ma'ana ya zama ba tana da kyakkyawan asali ba ne. To shikenan, ya ce da ainihin manzo Allah yake ce musu waɗannan abubuwan suka hana ku. Wato wannan sun riga sun shaƙu da salib ɗin nasu, za su ga cewa sun bar addinin su kenan. Yanzu ba su manna wannan salib ɗin ba. Kowane da akwai abin da aka sayatar da shi, kamar yadda Allah ta'ala faɗi dangane da Yahudu, ushribu fi qulubihim ijla bi kubrihim. Shi yasa ma a lokacin da musulmi suke da iko akan Ahlul kitabi, cikin abubuwan da suke lizamta musu har da sanya shi Yahudu ya rataya wani abu mai hoton saniya, saboda shi bai Yahudi akwai shi da son sa, da saniya za ta wuce sai ya so ya sujada. Dan maraƙi kai, maraƙi ba saniya ba, Indiyawa ne ke son saniya, in za su wuce ma sai sun miƙe. To su ko maraƙi ne, ushribu fi qulubihimul ijla bi kubrihim. Saboda haka aka a wancan lokacin da musulmi suke da izza su riƙa sa Yahudu su sa su rataya hoton kan maraƙi a wuya, kuma ba nasare shi kuma ya sa wannan sakandami cross shi kuma a wuya, saboda suna son su, suna son wayan, suna so. Yanzu in ba nasare in ya sa cross ya wurin shi ado ne, ba wai kyakkyawan abu ne a wurin shi, yana kuma so, zuciyarsa na son wani. To kaga ba laifi sai Allah zanta musu sa abin da suke so. Yace to abin da ya hana ku da son salib da shan giya da cin naman alhanzir. Sai ya ce musu to in kun ƙi karɓar musulunci fa da ahuma ilal mula'anati, Sai kira su, to a zo a yi mula'ana, a tsine ne yake, a tsine mai ƙarya tsakanin. Fa wa'adahu an yi gudiya bilgad, sai suka yi mashi alƙawarin a ba su zuwa kashe gari. Fagada Rasulullah sallallahu alaihi fa akhadha bi yadi Aliyin wa Fatima wal Hasan wal Husayn. Wannan haka ya zo, ana karanta muku yadda yake ne. Wannan riwayan Shafi'i da Ibn Mugazib. Sai ya ce sai ya riƙe hannun Ali da Hassan da Fatima da Hassan da Husayn. Thumma arsala ilaihi ma fa abaya an yujiba, sai ya aika musu wa'annan biyu, sai suka ƙi su ansa. Fa aqarral kharaj alaihim, sai suka yi furuci da haraji akan sun yarda su bi hukumansa su miƙa haraji. In kun lura, wannan ruwayan ya ɗan so ya kama da wanda muka karanta baya jiya daga ruwayan Amirul Mu'minin. Sai ya ce wa'yan su rahibai. An ce ban san yadda aka ce rahibai ne na rahibanul Yahudu ba, amma dai mashhuri nasara ne. Amma dai haka ya zo a wannan kuma ruwayan, shi kuma sai ya zo da cewa ainihin nasaran Najran ne. Sai aka so guda biyu ne. Na'am, ba yana nufin su biyu ne kawai su don sauran mutanen suna biye da su, kamar su ne manya. Da nan ya ce Aqib da Sayyid, wato da Aqib da Sayyid din shugabanninsu ne. Aqib shine kamar shugaban addini, Sayyid kuma shine kila shugaban siyasa. To sai baƙalar Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kila ba wa ali ya nasu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce: wallazi ba'athani bil haqqi nabiyya law fa'ala la amtara Allahu alaihimul wadi nara. Na rantse da wanda dare na ke hannunsa, da sun aikata hakan, wato sun zo sun yi mubahala aka roƙi Allah ya saukar da tsinuwa. To da ainihin annabi yake cewa na rantse da wanda rai na ke hannunsa, wanda ya aiko da gaskiya, na rantse da wanda ya aiko ni da gaskiya a matsayin annabi, da sun aikata haka nan, da Allah ya musu ruwan wuta a wadi. Qala Jabir, Jabir bin Abdullah kenan wanda aka rawaito ta wannan hanya ta waje, ce nazalat fihim hadhihi al-aya, dangane da su ne wannan aya ta sauka. Fa qul ta'alu nadu abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum. Qala Sha'bi, Sha'bi ya ce abna'ana al-Hasan wal Husayn, nisa'ana Fatima, anfusana Ali ibn Abi Talib. In ji Sha'abi. Kaga in kace ya za ku ce Ali ne anfusana, to kaga Sha'abi ma malamin, kaga shi kasan asalin Sha'abiyya ɗin nan, ko da ke ana cewa Shafi'iyya yanzu, amma dai Shafi'i almajirin Sha'abi ne, sai sunan Shafi'i ya zo ya share Sha'abi, amma ba ka ba sunan mazhaban ya kamata zama Sha'abiya ne. Kusan duk ra'ayin Shafi'i za a yi Sha'abi ne. To shi kenan dai, wasu mazhabobin sun shige a cikin wasu. To kaga malam a Sha'abi ne ya ce haka shi ma a ruwayansa, kaga ya ce ainihin abna'ana Hassan da Hussein, nisa'ana Fatima, anfusana Ali bin Abi Talib. Qultu, shi kuma mai wannan wanda ya kawo ne ce al akhbaru bi dhalika min al fariqaini mutadarifa, iktasarna ala hadhihi al yasir mahaffat al itala, wa billahi tawfiq, wallahu al muwaffaq. Eh, haka duk ɗaya ne, wallahu al muwaffaq. To ya ce ainihin ruwayoyi a wannan babi daga wayannan sassa biyu, makarantun nan biyu, a madrasatul Ahlul Baiti da madrasatul khulafa, to suna da yawan gaske. Mun takaita ne da wannan ɗan kaɗan ɗin don gudun tsawaitawa. To ko ni ma dai ba duk kaɗan kaɗan ɗin na karanto mana ba, saboda na san ko ɗan kaɗan da aka yanyanko a wannan tafsiran, in na ɗan yanko mana kaɗan ɗin za mu daɗe. Amma dai shi ma ɗan kaɗan, hulasan magana batun mubahala janibobi biyu, da batun mubahalan nasara akan menene gaskiya tsakanin aƙidansu da namu akan al'amarin Isa, wanda su suka yi, ko da ba su fito sun ce e ku ne akan gaskiya ba a zahiran, ko da ke a tsakaninsu, kamar za mu ga sai shi Aqib ɗin da Usquf ɗin sun ce musu kun sani tsare annabi ka ko tun da annabi ne an yanke hujja sai bin shi ko. To amma da suka zo sai suka ce to Za mu yi sulhu da kai, za mu zauna a addinin da ra'ayinmu, amma mu zauna lafiya tsakanin mu, duk shekara za mu baka kaza. Shikenan sai manzo Allah ya sai suka yi zaman su a addinin su da ra'ayinsu. Kuma hadisan makamar ya ba fa'idodi daban-daban, kamar cewa abin mamaki wannan wafd na nasara da suka zo sun shiga masallacin Annabi suka yi irin sallansu har da kaɗa gwarjansu. Kuma har wasu ba'adin sahabbai suka ce ma manzo Allah, manzo Allah a masallacinka? Yace ku ƙyale su. Walakum fi rasulillahi uswatun hasana. Yace ku ƙyale su. To kuma fa'idodi ne da yawa za mu iya ɗauka daga wannan. Har wala yau daga abin da muka ɗan karanta kaɗan wanda nace mai buƙata yana iya duba littafin Ihtisar da ji ƙarin bayani, ya nuna cewa attauran da ke hannunsu a wancan lokacin ta bambanta da attauran da ke ba attaura ba, Linjila zan ce. Linjilan da ke hannunsu a wancan lokacin ta bambanta da linjilan da take hannun nasaran yanzu. Tun daga shi har ya karanto musu sifofin annabi a cikin nasu Linjila, kuma ya ce lalle wannan annabi. To amma yanzu wa'annan an ciccire yanzu. Yanzu wanda yake da shi fi'ilan, amma akwai linjiloli daban-daban. Ko yanzu har yanzu nasara ba sun gama, ba sun tsaya matsaya ɗaya ba ne akan al'amarin Linjila. Har yanzu suna shakku. Don sai a ce an tsinto, akwai wanda aka ciro, masu bincike-bincike a Misira suka ciro wani rubutu, aka je aka shiga bulduba, aka ce lalle fadan Paparoma ta yi Allah ya wadai da wannan Linjila, kar a sake karanta shi. To kuma akwai wanda yake aka samu shi ma a wani, shi ma a ɓargwazon gini, ai yana nan a da yake Turkiya ta yi hazzi da shi, ta riƙe. Ai, sun yi a ba da shi, aka ce ba za a ba su ba, tunda dai an ciro ne kuma, amma Linjila ne. Har yanzu ana tsintsinto linjiloli, wani a gan shi a tukunyan ƙarfe, wani a gan shi a wuri kaza, sai kuma a ga abin da yake ciki ya saba ma abin da ke hannunsu. To kaga wani dangane da meye Linjila ke kunshe da shi, wani abu ne wanda su akan kansu ba sun tsaya ba ne tsakaninsu ma. Akwai wani channel ɗin tarihi, ina ganin suna serializing wani documentary akan cewa ainihin linjilan yanzu anya ba canje-canje aka yi ba. So suna ta su je wannan, su je wannan wurin, su je wannan wurin, suna tambayan, har suka je wani daira a cikin Syria, cikin wani kungurmin daji, gida ne wanda yake ruwan su ma suna samu ne daga ruwan da ya tattaru akan dutse, kuma nasara ne, ba su zuwa ko ina suna. So shi ma aka fira da wani baba tsoho, bayanin zai kaga ra'ayoyin wannan ya bambanta da na wannan, wannan ya bambanta da wannan, yana da cewa kaza, wannan ya ce kaza, amma har yanzu suna jin cewa akwai wasu abubuwa da lalle aka ɓaɓɓoye. To ka gani kenan, kaga kenan mutumin da yake cikin al'amarin shakka ya kamata ya koma wa yaƙini. Me ke warware shakka? Yaƙini. Sai ka sami yaƙini za ka to ya warware maka shakka. Amma duk wanda ka samu yana nan da ɗan shakku shakku dangane da al'amarin Isa, anya ko ya za a ce kaza, ya za a ce kaza, anya kaza, amma kuma wani lokaci sai saboda an ginu akai, wasu ma ainihin cin su da shan su akai yake, sai ya danne, sai a yi shiru. To kuma wani janibi na al'amarin mubahala shine fifikon ahlul kisa, wanda shi kuma ba wanda zai Musa mana musanta mana fifikon ahlul kisa, da kuma hikiman da cewa manzo Allah da waɗannan ya je yin mubahala ne, saboda su ne tsarkaka. Kuma cikin hujjojin da aka kafa masa har da wannan. To shi ayan abin mamaki shine dangane da al'amarin ayan mubahala, kun ga har Hajjaj da wannan ya ce masa ai a nassin Alqur'ani ne Allah ya nuna cewa manzo Allah yana da ɗa. Sai ya ce Allah kana nufin ayan mubahala? Sai ya ce ya mafi wannan. To kun ga ashe batun in ka ta ɗauko ma ayan mubahala ka ce ta'alau nadu abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum. Tambayi kowane malami na Ahlus sunna wal jama'a, ƴan uwanmu, ka ce masa manzan Allah da waye je, zai ce maka, zai ga maka wannan. Duk haka yake, ba wani saɓani akan wannan. Da waye je, zai ce maka ya je da Ali da Fatima da Hassan da Husaini. To amma ba ashe aya ba ta ce ta'ala nadu abna'ana ba, me yasa Hassan da Husaini kawai? Kaga manzo Allah ya fi ka sanin fassaran aya. Kaga amna din Hassan da Husaini.
To nisa kuma me yasa je da Fatima kaɗai? Ya fi ka sanin fassara, saboda ya fahimci cewa fassarar nisa ɗin ita Fatima ita ce nisa ɗin. To me ma'anan anfus? Me yasa bai je da wani ba daga cikin sahabbansa, ko ya je daga cikin iyalan gidansa? Kamar ya je da Abbas ko wani ko Ja'far ko wani daga ciki, sai ya je da Ali kawai, tunda Ja'far ai dan uwan Ali ne ko uwa ɗaya uba ɗaya. To me yasa Ali kawai? To kaga wata hususiya ce wanda zai gama kuma ba wani saɓani akan abin da kaga wannan yana nufin kenan ashe akwai wani keɓantaccen al'amari dangane da wannan. Ballanta ma a wannan ruwayan ya ce, a ruwayan Sa'alabi ya ce ainihin manzan Allah ya ce ha'ula'i ahlu baiti, ha'ula'i ahlu baiti, waɗannan su ne iyalan gidana, yayin da ya je da su. To wannan kenan insha Allah za mu, na ga lokaci ya ƙure gashi ta son in shiga magana ta gaba. Daga biyan bashi, biyan bashin ya cinye karatu. Na san ma akwai wani bashin ɗin na so in karanta mana, har na ɗauko shi nan ma na iktisas, amma dai zan bari don abin da ya cika tsawo haka. Wannan za mu iya karanta ko da a gurguje, alabashi ma ɗora a kai. Bayan da ya ce inna hadha lahuwal qasasul haqq wa ma min ilahin illa Allah, zuwa ƙarshen aya sai ya ce qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Wannan bayar kashiya ne a nan an kawo ɗan bayani mai ɗan ban sha'awa, yake cewa abin mataki mataki aka bi masu, mataki mataki aka bi. Matakin farko aka bijiro masu da matsaya, ga matsayinmu ga matsayanku, ga matsayinmu ga matsayanku, wanne ne daidai Allah ya sani. Suka ce na su ne akan daidai, mu ne ba akan daidai ba. Aka ce to shikenan a zo a yi mubahala. Suka ce to ai su ba za su yi mubahala ba. Aka ce to ku shiga musulunci. Suka ce ba za mu shiga ba. Sannan aka ce to, suka ce yanzu dai mu yi sulhu dai, kowa ya zauna addininsa, kai naka mu yi namu. To sai ya zama a nan ina zaman ga wurin ne. Inda yake cewa to matakin ƙarshe shine sai shine wannan kalma. Shine ainihin idan suka ba da baya, duk suka ce duk ba za a yi kowanne ba. To yanzu an kawo magana ta ƙarshe, sai aka ce fa in tawallau, in suka ba da baya, ma'ana suka ƙi karɓa daga gare ka, fa inna Allaha alimun bil mufsid. Ba a ce humul mufsiduna ba, amma dai abin da yake nufi kenan. In da suka ki baya, suka ki karɓa daga gare, to ka Allah ya san masu fasadi. Wato mutum ya ga gaskiya amma baya so, kuma ya ce a ƙyale shi akan abin da yake. Me za a yi da shi? Ana tilasta mutum ne ya bi gaskiya? La ikraha fi din. Haka nan yake so, sai a ƙyale shi da abin da yake so.
Wannan ya ce wal muzhir mawdi'il mudmar liyadulla ala anna tawali ala al-hujjaj, fa in tawallaw fa inna Allaha alimun bil mufsidin. An sanya abin da yake zahiri a mahallin rufaffe. Fa inna Allaha alimun bil mufsidin, an ce su wane ne mufsiduna? In sun ba da baya, Allah ya san mabarnata, wato wanda suka tsaya kyam akan su ba su bi gaskiya ba, wanda suke batattu, wanda suke son kawai fasadi ne kawai, su dai a basu abin da suka gada wanda yake ko da sun san ba daidai ba ne. To Allah ya san su waye. To ba kuwar magana yadda maganan ta zo ba anan, sai aka ce Allah ya san hum, fa inna la alimun bi annahum humul mufsidun. Ba haka aka ce ba, fa inna la alimun bil mufsidin. Yace wannan kuma yayi wannan ne liyadulla ala anna tawali alal hujjaj wal irada an tauhid ifzadun lidi. Yana cewa ainihin ana magana akan kafa hujja ne, ba ana ƙurin mutum ne a ce dole sai yayi ba. In an ko an iskatin sai shiru, zance ya ƙare, magana ta ƙare, kai dai ka kafa hujja, bi kuma ya rage mu. To kuma ya nuna cewa bijire ma tauhidi ɓata addini, wa yu'addi ila fasadin nafs, kuma zai kai ga ɓacin kai, wato mutum ya ɓata kansa kenan, bal ila ifsadil alam, da ɓacin ma duniya gaba ɗaya. To amma dai kuma musu dole fil sun yawa Allah baya da za a yi dai, saboda duniyar nan dama dai gidan gwaji ce, da Allah ya so da ya mu mala'iku, shikenan kowa sai ya zama imaninsa irin na mala'ika, aikinsa irin na mala'ika, ba mai saba ma Allah. Amma gidan gwaji jarabawa ake, da imani da aikin kirki duk ya rage maka, amma hujja shine makami, a yanke maka hujja ka bi ko kar ka bi, shi kenan an gama. To sai aka ce ka ce ahlul kitabi ku zo ya zuwa kalma daidai tsakaninmu da ku, sawa'in bainana wa bainakum, ku zo mu haɗu akan kalma guda, da mu da ku mun yi ittifaqi akai, common factor tsakaninmu da ku, wannan mun haɗu akai. Menene wannan? Allah na abuda illallah, ba za mu bauta wa kowa ba sai Allah, za mu kaɗaita shi da ibada da ikhlasi gare shi. Waye cancanci a bautawa? In ka tambayi kowa wane ne ya halicci sama da ƙasa, kowa zai ce maka Allah ne. Waye halicci duniya sama da ƙasa, waye halicci mutane, waye ka, duk za su ce Allah ne. To waye cancanci a bauta masa? In haka ne, Allah da halitta wani da godiya ya zuwa ga wani? Domin ibada ɗin nan kamar cewa kake Allah na gode, na gode da ka halicce ni, na gode da ka azurta ni. To waye cancanta a yi ma? Allah. To kun ga mu da ku za mu haɗu akan wannan cewa filan mun yadda aka haka. To kuma wala nushirka bihi shay'a, ba za mu gwano wa kowa tare da shi ba. Yawa, yayin da Allah ya yake halittar nan, sun haɗu da wani ne suka halicce ka? Sun yayin da ke azurta ka, sun haɗu da wani ne suke azurta ka? To wajen godiya kuma fa, wajen da bauta masa kuma sai a yi a bauta masa, a bauta ma wani kamar yadda ake bauta masa, ko a bauta mafi yawa gare shi ɗan kaɗan ga wani. Wani yana da shaya, yana da kaso, a ya cancanci kaso a bautar nan, ko da 1 bisa miliyan ne, ba 1 bisa 100 ba, ko ɗaya zuwa ko 1 bisa biliyan ne, wani ya cancanci wannan? Bai cancanta ba, Allah ne cancanta gaba ɗaya in dai ibada ne. To kar mu gwama kowa da shi. Wato a wajen ibada ba za mu ci mun bauta Allah tare da wani ba, saboda in ana tambaye mu to wannan ta ina ya cancanci ibada? In ka ce ai ya isar mana da saƙo ne, ce to wa ya aiko shi, wa ya masa ni'ima shi har ya ba shi saƙon ya turo maka? An ce Bahaushe kan ce ya ba kyauta tukuici, amma idan mutum ya kawo maka saƙo, shi ya baka? Wa ne ya baka? Wanda ya kawo? Yawwa, kaga wanda ya kawo da zaka ce to ka shi yasa kamar yadda ɗazu nake cewa la as'alukum alai ajran illa al mawaddat, kaga kamar tukuici ne wannan, amma ba bauta ba za ka bauta ma annabi ba don shi ya kawo sako ba. Mai bauta Allah kaɗai cancanta da.
Kuma Allah ta'ala ya kusanar da mu shi ko annabi ga nasa haƙƙi. To sannan wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. Yawa, kada waɗansu mu su riƙi wasu mu iyayen giji maimakon Allah, ko wa'annan waliyai ne, ko manyan malamai ne, ko in su tsarkakan mutane ne, ko annabawa ne, ko saboda girman darajarsu dai. To kada waɗansu mu su riƙe su su ce su ma iyayen giji ne. Komin matsayin mutum, ko waye shi, bai cancanci a bauta masa. Annabi ne shi, ko waliyi ne shi, ko babban malami ne, ya cancanci bauta? Ya cancanci ya zama Ubangiji? Hasha, Allah kaɗai ne Ubangiji. Kada mu ɗauki wasu mu, na'am, an san ana girmama annabi, ana darajta annabi, amma ba a bauta masa. Ana girmama waliyai, amma ba a bauta musu. Ana girmama malamai, amma ba a bauta musu. To amma me ma'anan bauta? Da sanu za mu gani, na ce muku za a biyo bashin ruwayoyi da suka nuna riƙon arbab shine su su halatta musu, su haramta musu, halatta musu, bi su. Domin haramtawa da halastawa prerogative ne na Allah. Allah ta'ala yake cewa yi bari, ya ce wannan haram, ya ce wannan halas. In har wani mutum zai ce maka wannan haram, wannan halas, ka bi shi, to shi ka bauta ma. Kamar wani hadisi da inda ake cewa ainihin wanda yake cewa duk wanda ya kira ka ansa masa, to ka bauta masa. In kiran nan ya zuwa ga Allah ne, to Allah ka bautawa. In kuma kiran nan shi ne ya yi ba a madadin Allah ba, to shi aka bauta. Kaga duk wanda ya kirayi mutane ya zuwa ga kansa ya ce a yi kaza, wanda shi ya sa, in aka yi wa aka bautawa? Shi ne. Shi yasa ka kuma a gidan wuta Allah ta'ala zai ce da 'yan wuta, alam ahad ilaikum ya bani adama Allah ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Saboda ainihin shi shaitan shi fara da'awan, sai kuma suka ansa. Saboda haka sai bautan ya koma gare shi. Duk lokacin da kira, wato kar ka ce mini ai mutum ya kira ka zuwa ga Allah ka bi shi ka bauta masa, ba haka yake nufi. Saboda ya kira ka zuwa ga Allah ne, Allah ka bautawa. Amma in ya kiraye ka zuwa ga wani abu daban ba wanda Allah ya ce ba, ka bi shi, to shi ka bauta ma. To kar mu yi wannan. To wannan da dai za a yi haka nan. Nan ya ƙara da shari, wala naqulu Uzairu ibn Allah. A shari ya ce kar mu ce Uzairu dan Allah ne, wala al-Masih ibn Allah, kar mu ce Isa dan Allah ne. Wala nati'ul ahbara fi ma ahdathu min at-tahrim wa tahlil, ba za mu yi da'a ga malamai ba a abin da suka haramta suka halasta. La'anna kullum minhum basharun mithluna, domin duk waɗannan mutane ne irin a halitta ma'ana. Na'am, annabawa da malamai suna da girman daraja, amma su ma mutane ne a halitta kamar mu, amma an aiko su da saƙo ya zuwa gare mu. Suna da haƙƙi a kanmu, amma haƙƙin nan na bauta ne? A'a. To wannan kalmatin sawa insha Allah a biyo mu bashi, za mu ɗora gobe a kai, lokaci ya ƙware. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahir. Allah ka gane da mu abin da muke karantawa, ka shirye da mu shiryen da ke ciki, ka ba mu ikon aikatawa. Rabbana atina fid dunya hasana. Wannan a sama za ku aje mu, ku daina ɗora mana min littattafai akan kwamfuta. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب. اللهم انا نرغب اليك في دولة كريمة تعز بها الاسلام واهله وتذل بها النفاق واهله، وتجعلنا فيها من الدعاة الى طاعتك والقادة الى سبيلك، وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة. اللهم ما أنكرنا من الحق فعرفنا، وما عربتنا منه فحملنا، وما جهلناه فعلمنا، وما قصرنا عنه فبلغنا، وهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، فإنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين. يا